Jama'a, assalamu alaikum, ga fasarar labaran duniya, farko muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tura saƙon jaje ga gwamnatin jihar Neja da kuma jama'ar jihar a bisa mutuwar mutane a wani hadarin tankar mai a kan titin Bida Lafai a ranar Lahadi. Ministan kuɗi na Najeriya Wale Edun ya yi watsi da jita-jitar da ake yadawa kan cewa an ƙara harajin kayayyaki daga kaso 7.5 zuwa cikin 100 zuwa kaso 10. Hakanan DSS ta kama shugaban ƙungiyar ƙwadago Joe Ajaero. Gwamnan jihar Yobe ya ɗauki nauyin wasu marayu sama da 100. Hakanan za ku ji cewa gidauniyar Misili ta saka yara 50 galibi marayu ne a makaranta. Cewa jami'anta sun yi murabus daga aikinsu saboda cin hanci da rashawa da rashin da'a da kuma rashin walwala. A makon nan ne dai wasu kafofin watsa labaran Najeriya suka yi ta nakalto wani rahoto da ke nuna yadda sojoji fiye da guda 1,000 suka yi murabus bisa zarge-zargen rashin jin daɗin aiki da rashawa da cin hanci da yi wa aikin katutu. A cikin wata sanarwar da rundunar ta fitar, ta bayyana waɗannan ikirarin a matsayin ƙarya da kuma yunkurin ɓata mata suna da gangan. A cewar rundunar da rahotanni sun yi nuna cewa domin haifar da saɓani da kuma ɓata tarbiyyar jami'anta ne aka wallafa waɗannan rahotanni. Sanarwar ta ƙara da cewa batun cewa sojoji na yin murabus daga mukamansu saboda rashin jin daɗi na rayuwa da cin hanci da rashawa ba gaskiya ba ne. Rundunar ta fayyace cewa jami'anta suna da 'yancin yin murabus daga mukamansu bisa raɗin kansu bisa ga ƙa'idojin da aka tsara a cikin ƙa'idojin hidimta na hafsa da sojoji. Rundunar sojin ta kuma bayyana ci gaba da jajircewarta na jin daɗin ma'aikatanta a ƙarƙashin jagorancin babban hafsan sojojin ƙasar, Laftanar Janar Taoreed Lagbaja. Daga ƙarshe dai rundunar ta yi kira ga kafafen yada labarai da su tantance bayanai kafin a buga su don hana yada labaran da ba su da tushe balle makama. Ƙungiyar kwadago ta Najeriya wanda aka sani da NLC ta buƙaci a saki shugabanta Joe Ajaero da jami'an tsaro suka kama a yau Litinin nan take kuma ba tare da gindaya wani sharaɗi ba. An kama Ajaero ne dai a filin saukar jiragen saman ƙasa da ƙasa na Nnamdi Azikiwe da ke nan birnin tarayya Abuja akan hanyar sa ta zuwa Burtaniya domin amsa gayyatar ƙungiyar kwadagon ƙasar ta TUC. Sanarwar da babban jami'in yaɗa labarai wato Benson Upah ya fitar ta ce ƙungiyar ta sanya ƙawayenta sauran ƙungiyoyin ƙwadago da rassanta na jihohi da ƙawayenta na ƙungiyoyin fararen hula da sauran 'yan Najeriya masu kishin ƙasa cikin shirin kota kwana game da wannan abin tashin hankalin da ke faruwa. A cewar sanarwar da an tsare Ajaero ne da kuma har yanzu ba a bada tabbacin game da inda yake ko kuma halin da lafiyar sake ciki ba, kasancewar sa duk wani yunkuri na tuntuɓar sa ya ci tura. Tsare shi dai cin zarafi ne karara kuma gaba ɗaya babu wata dokar ƙasar nan da za ta goyi bayan wato hakan. Iya tunanin hana ɗan ƙasa mai bin doka iya wato balaguro baya ga tauye masa 'yancinsa na walwala sun isa yin fito na fito da tsarin demokuraɗiyya da ma haƙoƙin al'umma baki ɗaya, in ji sanarwar. Har ila yau dai jami'an hukumar tsaron farin kaya ta Najeriya wanda aka sani da DSS sun kai samame ofishin ƙungiyar Serap mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa a nan birnin tarayya Abuja. Cikin wata sanarwar da ƙungiyar ta wallafa a shafin ta na X, ta bayyana cewa jami'an sun yi wa ofishinsu ƙawanya ne ba bisa ka'ida ba tare da neman ganawa da manyan wato daraktocin ƙungiyar. Ƙungiyar ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya shiga tsakani sannan ya umarci jami'an da su daina wato abin da ƙungiyar ta wato kira tsangwama da cin zarafi da kuma take haƙƙin 'yan ƙasa. Kawo yanzu dai babu cikakken dalili da ya sa jami'an tsaron suka mamaye ofishin na Serap. Hakanan na zuwa ne 'yan sa'o'i bayan da ƙungiyar kwadagon ƙasar NLC ta sanar da cewa jami'ai na DSS sun kama shugabanta Joe Ajaero a filin jirgin saman na birnin tarayya Abuja.
Jam'iyyar PDP ta mai da martani kan kalaman da Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar NNPP a zaɓen shekarar 2023, ya yi, wadda ya yi ikirarin cewa jam'iyyar PDP ba ta da wani tasiri a siyasar Najeriya, inda ya ce jam'iyyar ma ta mutu kurunkus. A ranar Asabar ne dai Sanata Kwankwaso, yayin buɗe ofishin jam'iyyar NNPP na jihar Katsina, a cikin wata sanarwar da sakataren yada labaran jam'iyyar na ƙasa Debo Olubana ya fitar a jiya Lahadi, PDP ta bayyana Kwankwaso a matsayin wato mara muhimmanci a siyasar Najeriya tare da zarginsa da son kai. Olunaba ya soki kalaman Kwankwaso, inda ya nuna cewa jam'iyyar NNPP a ƙarƙashin shugabancin Kwankwaso na ƙoƙarin wato gina kanta ne a jiha ɗaya kacal, yayin da kuma jam'iyyar PDP har yanzu na da tasiri a faɗin jihohi guda 13 ke da gagarumin wakilci a majalisar dokokin ƙasar. Sanarwar ta ce Rabiu Kwankwaso ba shi da wani tasiri a siyasar Najeriya a yau dai, idan aka yi la'akari da yadda yake fafutukar ganin ya jagoranci wata jam'iyya mai suna NNPP, wadda na ke fafutukar ganin ta gina kanta a jiha ɗaya kawai. Abinda za a fi mayar da hankali a nan shine da yadda Sanata Kwankwaso ya nuna tsananin son kai, wadda hakan ke nuna cewa shi shugaba ne ba wato PDP ta ce abin mamaki ne yadda Kwankwaso, wadda suka bayyana a matsayin ɗan siyasar da ya gaza, zai ayyana jam'iyyar da ke ƙasa wato da ke ƙasa baki ɗaya a matsayin ta mutu. PDP ta ƙara zargin Kwankwaso da fifita burinsa na siyasa fiye da jin daɗin 'yan Najeriya. Shugaba na gaskiya zai mayar da hankali ne wajen magance matsalolin da ke addabar ƙasar maimakon yin wato kalamai masu kawo raba kan jama'a. Sarwar ta kara da cewa da yake ƙarin haske kan matsalar tattalin arziki, ya jaddada cewa 'yan Najeriya na cikin mawuyacin hali a ƙarƙashin gwamnatin jam'iyyar wato APC. Rundunar sojin Najeriya ta mai da martani dangane da rahotannin da ke nuna cewa wasu kafafen watsa labarai sun buga cewa sojojin ƙasan daidai na yin aikin soja fitar wato farin dango. Rahotanni sun nuna cewa sojojin na yin ritaya ne saboda wasu ba su samun kyakkyawar kulawan inganta rayuwarsu. Wannan rahoton ne kakakin yada labaran sojojin Najeriya, Major General Onyema Nwachukwu, ya karyata. Ya ce hukumar tsaro ta sojojin Najeriya hukuma ce ta sojoji wadda shiga cikinta ta aikin soja ba tilastawa ba ne, sa kai ne da ganin dama da kuma nuna kishin ƙasa. Hau kuma ya ce ritaya daga cikin yin shi ma wato ganin dama ce, kuma akai-akai sojoji na yin ritaya, wadda ba sabon abu ba ne, yana bisa tsarin dokokin sharuɗan shiga wato da fita aikin soja. Nwachukwu ya yi wannan ƙarin haske ne a jiya Lahadi a nan birnin tarayya Abuja. Hakanan ya ta rahotannin da wasu kafafen yada labarai suka danganta da rashin ingantawa sojoji walwala da jin daɗin ɗawainiyar rayuwa ce ta ta sa su yin ritaya. Ya ce buga labari na gaskiya ba irin wannan kan sojoji rashin kishi ne, wani yunkuri ne na kashe gwiwoyin wasu, wato a zubar da kimar aikin soja a ƙasar nan. Yayin da yake shawarta da kuma gargaɗin kafafen yada labarai, ya ce rundunar sojojin Najeriya na ci gaba da aikin ta na tsawon wato na tsaron ƙasa tare da bayar da fifiko wajen inganta rayuwar zaratan sojojin ta. A jihar Ogun dai na ƙara samun karɓuwa ta yadda matasa da dama da ke yin harkokin kasuwanci a Legas da Ogun ke shiga noman shinkafa domin faɗaɗa wato kafofin arzikinsu. Bello Sarkin Zabara, wadda ya asasa noman shinkafa a zamanance, ya bayyana cewa yunkurin inganta noman da suka yi a zamanance a jihar Ogun ya ja hankalin al'umma da dama da ma mahukunta a jihar. Wakilinmu Abbas Ibrahim na ɗauke da ƙarasar rahoton.
Bello Sarkin Zabarmawa, wanda ya assasa noman shinkafar a yankin Magodo da ke jihar Ogun akan babban hanyar nan ta Legas daga Ibadan, ya shaida cewa ya sami kanshi a harkar noman shinkafa ne bayan tallafin noma da yake baiwa yaransa waɗanda suka fara harkar.
Akwai wasu yaran da nake taimaka ma, ina ara musu kuɗi su yi noma, suna nan to ba sa yi da yawa. Sai suka ce yanzu in gani, ko da na zo sai na ga akwai fadamat. Sai ni kuma na shiga, sai na zauna da su, na ce duk masu son in ara masu kuɗi su yi noma, in suka cire abin su bani, su zo su rubuta. Mai miliyan 1, mai miliyan 3, mai miliyan 4, har mai miliyan 10.
Ya ce ƙoƙari da jajircewa ne ya sanya gwamnatin jihar Ogun ta yaba masu, da gwamnan jihar Dapo Abiodun ya ƙaddamar da yankan shinkafa ta farko da suka yi a gonar.
Noman da na yi kuma Allah ya taimaki abin ya yi albarka, kuma sai suka zo da kwamishina.
Kwamishina ya gani, shi ma sai je faɗa mu gwamna. Ta alhamdulillah, inda na ji daɗi, shinkafa na ma da za a fara yankan, gwamna ya yi flag off ɗinta, ya hau motar yanka da kai ne aka yi flag off na yankan shinkafa.
Bello Sarkin Zabarmawa ya ce wani ƙalubale da suke fuskanta shine tsuntsaye da ke kawo masu farmaki a gonar tasu, inda ya buƙaci tallafin gwamnati domin su sami damar faɗaɗa aikin ta yadda matasa da dama za su amfana da ayyukan yi tare da samar da wadataccen abinci a yankin da ma ƙasa baki ɗaya. Ga dai ta bakin wasu da suka amfana da shirin noman shinkafar a yankin jihar Ogun.
Wa zai duba gona. So shine sai na ɗauko shi a mashin, sai yake maganar aikin gona sai da ya faɗa mun haka, sai na ji daɗi sosai, amma so sannan ban bayyana mai ba. Sai aka ci gaba da aiki, sai na ce ba damuwa, zan na kawo shi.
Duk sanda zai zo.
Yawwa, duk sanda zai zo. Ina ɗaukar sa, Allah ya sa aiki yayi kyau. Sai in ce, "Alhaji, idan ba damuwa, ni ma ina so a ɗan wara mu a cikin daga wannan saboda wannan ɓangaren, saboda wannan okada ba aiki ba ne na yi." Saboda ba ma fata mu tsufa muna yin aikinsa. Sosai wara mun guri sosai, na samu alsheri, na yi noma sosai. Shi yana tallafawa ne sosai, yanda idan baka da ƙarfi ma zai baka kuɗaɗe, kuma zai nuna ma yanda za ka yi. So da wannan ne amfani na samu aikin shinkafa sosai, shinkafa na samu sosai, insha Allah ina godiya.
Ok, yanzu kana tunanin nan gaba ma za ka iya barin aikin okada kenan ka koma noma ga gadan?
Sosai, ai na bar okada ma kwata-kwata, na dawo aikin noma.
Noma alhamdulillah, kuma mun ji daɗi wanda muka yi. Sannan mai girma Alhaji Bello Bashi, Sarkin Zabarma Bello Bashi, ya taimaka mana duk wanda ake so. Ya muna neman gwamnati da Allah a kara mana ƙarfin gwiwa cikin wannan larurar.
Kira ga matasa shine ba wai don kayi graduate ko kuma ka je kayi PGD ko kuma masters ka zauna. To yana da kyau ka dawo gona, saboda arziki na gona. Kaga musamman arewacin mu akwai harkokin noma. Kar ka tsaya ka ce wai kai kana kuri da kwali. Kwali babu kuɗi ba kwali ba ne, yagen kwali ne.
Keneshi Daniel ɗan kasuwa ne a kasuwar kayan lantarki ta Alaba International da ke Lagos, wanda shi ma ya rungumi harkar noman shinkafar, ya shaida cewa bayan lissafin da ya yi ya ga ribar da ke cikin harkar, nan da nan ya shige ta gadan-gadan, inda kuma daga bisani ya shigar da 'yar uwarsa wacce loya ce da ke aiki a Lagos.
When he see the opportunity of farming in the Ogun State here.
Ya ce akwai buƙatar gwamnati ta shigo ta kawo masu ɗauki domin bunƙasa harkar tare da baiwa ɗimbin matasa dama domin wadata ƙasa da abinci. Yanzu haka dai manoma shinkafar na ci gaba da sharar gona domin fara noman rani a fatansu na wadata ƙasa da abinci a kowane lokaci. Daga Abeokuta a jihar Ogun, Abbas Ibrahim Ɗalibi, labaran Kaftan Hausa.
Mai magana da yawun shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ya sanar da yin murabus daga wato mukaminsa, inda ya bayyana matsalolin lafiyar iyalinsa a matsayin babban dalilin da ya sa zai ɗauki hutu na ɗan lokaci. Sai dai wasu majiyoyi na nuni da cewa akwai wani dalilin ajiye aikin nasa saɓanin yadda aka bayyana. Rahotanni sun nuna cewa ficewar Ngilari daga fadar shugaban ƙasar ta samo asali ne daga rikice-rikicen cikin gida da rashin jituwa tsakanin tawagar watsa labaran shugaban ƙasar. Ana zargin cewa akwai matsalan ba na a sauya shi da waɗanda ake ganin yana da kyakkyawar alaƙa da manema labarai da kuma mafi dacewar da ra'ayin shugaba Tinubu. Bugu da ƙari, yadda yake gudanar da ayyuka daban-daban daga matsayinsa na mai magana da yawun shugaban ƙasa, wato mukaman wakilin shugaban ƙasa kan sauya yanayi da kuma wato shugaban kwamitin kula da aikin wato Project Evergreen, ya shafi aikinsa na asali a harkokin watsa labarai. Rikicin cikin gidan ke karuwa a ɓangaren sauyin yanayi sun kara janyo wannan rashin jituwa. Lamarin ya kai ga an umarce shi da ya zaɓi tsakanin ci gaba da zama mai magana da yawun shugaban ƙasa ko kuma mayar da hankali kan aikinsa na sauyin yanayi. Da ya zaɓi ya ci gaba da mukaminsa na mai magana da yawun shugaban ƙasa, an zargi wasu daga cikin manyan kusoshin da shugaban ƙasa da yin katsalanda, wadda hakan ya janyo ajiye dukkanin mukaman nasa. A wasu majiyoyi dai sun nuna cewa shugaba Tinubu na iya naɗa tsohon shugaban ma'aikatansa Sunday Dare a matsayin wadda zai mai gurbin Ngilari, duk da cewa ba a tabbatar da wannan ba. Ngilari dai bai ce komai ba a fili game da wannan batu, kuma duk wani ƙoƙarin samun ƙarin bayani daga gare shi ya ci tura, kamar yadda jaridar Daily Nigerian ta rawaito.
Shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na jihar Yobe, Alhaji Muhammad Muktar Kime, ya ja hankulan 'yan kasuwa na garin Damaturu, musamman waɗanda suka samu shago a sabuwar kasuwannin zamani ta Dr. Ibrahim Gaidam Modern Market da ke Damaturu, da su yi ƙoƙari su dawo cikin kasuwar domin da ci gaba da harkokin kasuwancin nasu. Ya bayyana haka ne a wani taro da ya da wakilin mu na jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ci gaban rahoton.
Da yake yi wa manema labarai ƙarin haske, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na jihar Yobe, Alhaji Muhammad Muktar Kime, ya ja hankulan 'yan kasuwa na jihar Yobe, musamman ma na ƙaramar hukumar Damaturu, da su yi ƙoƙarin zuba kaya a sabuwar kasuwar nan ta Dr. Ibrahim Gaidam Model Market da mai girma gwamna ya gina.
A gwamnatin jihar Yobe, Alhaji Mai Mala Buni, ya gina mana kasuwanni wajen guda biyar zuwa shida. Alhamdulillahi, yanzu an buɗe kasuwa guda uku. Kasuwa ne wacce kasuwan Nguru da kasuwan Gashuwa, su already ma sun shiga. A kasuwan Damaturu an riga an buɗe, 'yan kasuwanmu kuma ba su samu sun shiga ba. Ina kira ga 'yan kasuwan garin Damaturu, a gwamnati ya yi gwargwadon abin da ya kamata ya yi, ya yi, ya gina muku kasuwa. Ku kuke nema a gina muku kasuwa, kuma gwamnati ya gina. Kash, 'yan kasuwa kuma ba su zo sun shiga ba. So ina kira ga a matsayina shugaban 'yan kasuwa na jihar Yobe, Harmonized Trade Association, 'yan Damaturu, muna roƙonku ku zo ku shiga. Duk wanda aka ba shi shago, muna buƙata ya zo ya buɗe wannan shago.
A ɓangare guda, mataimakin magatakardar ƙungiyar 'yan kasuwa ta jihar Yobe, Ngwani Ingoma, ya ce babu shakka dawowa wannan kasuwa shine abin da ya dace. Ya yi kira ga 'yan kasuwa su rinka yin sauƙi, suna haƙura da ƙaramar riba.
Yana kira ga 'yan kasuwa su yi sauƙi, saboda albarka tana tare da sauƙi. Duk wanda yake da dama ya yi wa al'umma sauƙi, saboda ta nan ne arzikin mutum zai bunƙasa. Kamar yadda kai wa ka sassauta wa mutane, kai ma Allah zai sassauta maka. Wanda aka ba su shaguna da su zo su buɗe shagunan su. Duk wanda yake ganin ba shi da halin buɗe shago yanzu, zai iya ba wani haya a zo a buɗe. Mu dai buƙatar mu duk shagunan da aka bayar a zo a buɗe, kasuwa ta bunƙasa, al'amuran yau da kullum na 'yan kasuwa ya ci gaba.
A nasa ɓangaren, shugaban ƙungiyar 'yan kasuwa na ƙaramar hukumar Damaturu, Alhaji Kale Alhaji Bukar, ya ce babu shakka da wannan kasuwa zai ƙara farfaɗo da harkokin kasuwanci a jihar Yobe. Ya yi kira ga 'yan kasuwa da su guji tauye mudu.
'Yan kasuwanmu, don Allah da Annabi, ina roƙonsu da kar su tauye mudu, da su dawo hanyar gaskiya da gaskiya, wanda wannan tauye mudu din zai halaka mu. Bancin halaka, cututtuka, wasu abubuwa, annoba, sata, gobara da sauransu da yawa Allah zai jarrabce mu. Don dalili, Allah ya saukar da aya, babbar aya, zamanin Annabi Shu'aibu, kuma wannan aya har duniya ta tashi tana nan tana aiki. Saboda haka mun gode a gwamna. 'Yan kasuwanmu su yi hattara.
Ado Yaro Gashuwa, labaran Kaftan TV Hausa, daga Damaturu, jihar Yobe.
Hukumar hana safara da shan muggan miyagun ƙwayoyi ta NDLEA ta ce ta lalata tabar wiwi mai nauyin sama da kilogiram 100,000 a gonaki daban-daban masu faɗin wato kadada 51 a jihar Ekiti. Hakanan na cikin wata sanarwar da kakakin yada labarai na NDLEA, Femi Babafemi, ya fitar a ranar Lahadi a nan birnin tarayya Abuja. Femi Babafemi ya ce jami'an NDLEA dai tare da sojojin Najeriya sun fitar da Laraba 3 ga watan Satumba suka yi wato diren mikiya a sansanoni uku cikin dajin wato Ise Ekiti da ke cikin karamar hukumar Ise Orun. Ya ce wuraren da aka kai farmakin dai sun haɗar da Aba wato Salaja mai wadda wato daji ne mai faɗin kadada wato 23, da ba Fanu mai wato kadada 12, sai kuma ba a Roma Tidi mai faɗin kadada 15, duk a cikin wato dajin na Ise Ekiti na jihar ta Ekiti. Ya ce an kama mutum biyu dai a ranar Juma'a kan titin Toro wato Toro Jos a Kaduna na ɗauke da kilo wato tabar wiwi kilogiram 305 wadda suka ɓoye cikin wata mota ta J5 mai lamba wato 682 XM. Baba mai ce da cewa an kama wani da kilo 12 na wiwi dai a garin Makarfi ta jihar Kaduna.
Sai kuma wasu biyu da aka kama kan hanyar Zaria zuwa Kaduna, suna ɗauke da ƙwayar wato tramadol 1,300 duk a dare ranar ɗaya, in ji shi. A jihar Kogi ma dai ranar Laraba an kama tramadol ƙwaya 70 da ƙwaya 77,000 da sauran kwalaben muggan ƙwayoyi daban-daban. Yayin da mahukunta da 'yan siyasa a Najeriya suka raja wurin samar da sauƙin rayuwa ga jama'a a sassan ƙasar nan silar kuncin rayuwa da suke ciki, Sanata Sa'idu Ahmed Alkali, ministan sufuri na Najeriya, ya kaddamar da ba da tallafin wato shinkafa da taki da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya ba da a rabawa jama'a. Wakilinmu na Gombe, wato na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami na ci gaba da rahoton.
Dan dai za a iya tunawa, matsin halin rayuwa da 'yan Najeriya suka samu kansu a halin yanzu ya sa gwamnatoci da 'yan siyasa da ɗaiɗaikun masu hannu da shuni suna samar da tallafi nau'o'i daban-daban ana raba ma jama'a don samar musu da sauƙi. Hakan ya sa Sanata Sa'idu Ahmad Alƙali, ministan sufuri na Najeriya, ya ƙaddamar da rabon tallafin shinkafa da taki da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta samar wa al'ummar jihar Gombe. A jawabin shi yayin ƙaddamar da ba da tallafin da ya gudana a dandalin APC da ke Gombe, Sanata Sa'idu Ahmad Alƙali, wanda ya samu wakilcin Umar Ahmad Suleiman, shugaban ma'aikata na ofishinsa, ya ce wannan tallafi shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ne ya samar a raba ma al'ummar jihar ta Gombe kyauta.
A tare da ni nan akwai duka ma'aikatanmu na ofis da muke tare da shi, duka muna tare a wannan wuri don mu tabbatar muku da cewa ko da baya nan, ruhinsa yana nan wannan wuri, si sa mu kasance a nan. Don haka wannan kaya da kuke gani, kamar yadda ya bani umarni na faɗa, kyauta ne ta shugaban ƙasa mai girma Bola Ahmed Tinubu. Shi ne ya ba da wannan kaya a kawo, amma duk abin da ɗaki ya samu albarkacin ƙofa ne. An danka wa sanata, sanata mai adalci, sanata mai isar da saƙo a jama'arsa, cewa ya kawo nan a madadinsa na minista na Najeriya, Sanata Sa'idu Ahmed Alkali.
Ministan ya yi kuma kira ga waɗanda suka ci gajiyar wannan tallafi cewa kada su sayar, su yi kyakkyawar amfani da shi yadda ya dace, domin rahotanni na bayyana cewa wasu idan su samu irin wannan tallafi suna saidawa, daga baya su zo suna cizon yatsa. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Kwamitin tarayya ta bayyana cewa ana shirye-shiryen gina cibiyar tattara guduma wato gudumawar jini a dukkanin ƙananan hukumomi 774, ciki har da gundumomi daban-daban na birnin tarayya Abuja. Sanarwar ta ce za a kafa cibiyoyin bayar da gudumawar jini, wato blood collection wato center, domin wato tabbatar da kowace cibiyar kula da lafiya ta asibitocin ƙasar nan sun samu wadataccen jini da marasa lafiya ke buƙata. Kakakin yaɗa labaran cibiyar wato tattara jini ta ƙasa, wato NBSA, Abdullahi Haruna, shine ya fitar da wannan sanarwa a ranar Asabar a nan birnin tarayya Abuja. Sanarwar ta rawaito babban daraktan na NBSA, Sale Yuguda, na cewa gwamnatin tarayya ta kudurta magance matsalar ƙarancin jini a faɗin ƙasar nan, domin da aka yi wannan gagarumin aiki a faɗin ƙasar nan da za a ceci rayuka masu yawa. Cikin wata sanarwar da ta fitar, hukumar NEMA ta ce cikin wato makonni masu zuwa jihohin Benue, Kogi, Anambra, Delta, Imo, Rivers da Bayelsa za su iya fuskantar mamakon ruwan sama da aka yi da kan iya haddasa wato ambaliyar ruwa. Hukumar ba da agajin gaggawa ta NEMA a Najeriya ta sanar da irin matakan da mutane za su iya ɗauka domin kare awakuwar ko fada kangin ambaliyar ruwa a yankunan da aka yi hasashen za su iya fuskantar wannan ibtila'i. A ƙarshen makon da ya gabata ne dai ta yi hasashen yiwuwar aukuwar ambaliyar ruwa a wasu jihohin da ke wato tsakiya da kudancin ƙasar nan. Cikin wata sanarwar da ta wallafa a shafinta na Facebook, hukumar ta NEMA dai ta ce cikin makonni masu zuwa jihohin Benue, Kogi, Anambra, Delta, Imo, Rivers da Bayelsa za su fuskanci mamakon ruwan sama. Hakan ya sa hukumar ta yi kira ga hukumomin jihohi da al'ummominsu da su zauna cikin shirin ko ta kwana ba tare da shawara kan matakan da za su iya ɗauka kafin aukuwar ambaliyar ruwan. Shawarwarin da hukumar ta NEMA da ba sun haɗar da gyara magudanar ruwa. Hukumar ta NEMA ta yi kira ga tabbatar da dukkanin magudanar ruwa da suka toshe an buɗe su domin ruwa ya samu gudana ba tare da wata tangarɗa ba. Hakanan sun bayyana cewa gina shingaye, NEMA dai ta kara da cewa wata hanya da ke taimaka wajen kare ambaliyar ruwa ta shige wato gina shingaye ta hanyar jera buhuhunan yashi a inda ake tunanin ruwa zai iya mamayewa.
Hakanan ta bayyana cewa ƙauracewa wuraren da ke da haɗari. A cewar hukumar dai ta NEMA, yana da kyau a kwashe mutane da ke zaune a yankunan da ake fuskantar haɗarin, wato fuskantar ambaliyar ruwa, a mayar da su yankuna ko tudun wato da ba su da haɗari. A wani mataki na samar da cigaban birane, gwamnatin jihar Gombe ta kaddamar da fara aikin yin hanya na wato gyaran kwarurruka da a wani yanki a jihar Gombe da ake kira da Gombe Capital Special Development Zone a turance. Yankin wato anguwar tana bayan garin Gombe da yin hanya a wurin da zai raya wurin sosai. Ga dai rahoton wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami.
Yankin na ci gaba na musamman na Gombe da a turanci ake cewa Gombe Capital Special Development Zone dai wuri ne da aka tsara tazurar shi tun kafin ƙirƙirar jihar Gombe, amma aka wargaza wannan tazwira, aka ta yanka filaye da yin gine-gine a wurin ba kan gado, lamarin da ya tilasta gwamnatin jihar Gombe ɗaukan mataki na dakatar da wasu abubuwa da aiki a wurin ba bisa ka'ida ba. A jawabin shi yayin kaddamar da fara yin hanya a wurin, gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa ya ce yin hanya a wurin zai ƙara samar da ci gaban raya birane a jihar ya kuma samar da ƙarin ci gaba a wurin, inda ya ce hakan kuma wani ƙoƙari ne na gwamnatin shi na tabbatar da samar da ƙarin ci gaba mai ɗorewa da bin abubuwa bisa tsari.
Filaye daga nan abun da ya tsallaka a wannan yankin, layout layout da dama, kusan fili 176 yanzu za mu yanki wuraren da muka mayar musu daga cikin Shango Gardens da muka yi. To kun ga ba wanda zai ce an cutar da shi. Amma kuma duk wanda ya sake dawowa ya shiga cikin wannan hurumi na rashin gaskiya, to ya kuka da kansa. Don haka in muka ƙetare wannan, yanzu kun ga an yi maganan gyaran kwari, an yi maganan hanya da hanyoyi da za a yi da kuma kiyayewa na kafofi da ake buƙata don a kyautar tsaro da kuma rayuwa kyakkyawa a cikin gurare. Sannan uwa uba kuma da maganar ruwa. Wannan aikin ruwan nan da ake yi, dama an yi lissafin zai ba da ruwa dukkan a wannan gurare. Saboda haka daga shi zai haɗe zuwa School of Nursing ɗin nan. Duk guri ne da ya kamata ya kasance an ba shi muhimmanci don Gombe nan ta zamanto mu ma mun wuce gurin da duk ake.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
A wani mataki na bunƙasa ilimi da tallafawa marasa ƙarfi, gidauniyar ci gaban al'umma ta Misili ta saka yara 50 galibi marayu a makaranta. Yaran dai 'yan anguwar Dawaki ne a garin Gombe. Wakilinmu na Gombe, Muhammad Ibrahim Pantami, na da ci gaban rahoton.
Gidauniyar Misili dai kakakin gwamnan jihar Gombe Malam Ismail Uba Misili ne ya asasa ta, kuma tun asasa ta take hidimta wa jama'a, inda a karon farko ta sa yara guda 50 makaranta, yanzu kuma a karo na biyu ta sa ƙarin wasu guda 50 makaranta, inda adadin waɗanda ta saka makaranta ya kama guda 100 kenan, waɗanda kuma galibi marayu ne da kuma yara marasa ƙarfi. A ƙoƙarin da take na dafa ma gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya wurin magance matsalar yaran da ba sa zuwa makaranta. Akasari ɗaiɗaikun jama'a da suka gabatar da jawabai a yau yayin wannan taro sun yaba ma gidauniyar ce tare da jan hankalin masu abin kai biri gari, wato masu hannu da shuni, da cewa su yi koyi da wannan gidauniya a ƙoƙari da take yi na hidimtawa jama'a da samar da ilimi nagartacce ga yara manyan gobe.
Ɗin tana ayyukanta ya ta'allaka a ɓangarori guda uku. Na farko akwai ɓangaren ilimi, na biyu akwai ɓangaren samar da abubuwa na ci gaba wa al'umma, na uku kuma akwai taimako da take wa marasa lafiya da wasu wayanda ba su da ƙarfi.
Gaskiya wannan ba ƙaramin yunkuri ba ne, kuma ba abu ne mai sauƙi ba. Da haka abu ne da ya kamata duk wanda yake da sukunin tallafawa, in ma baka iya yin gidauniya kai tsaye ba, to sai a tallafawa masu gidauniyar.
Saboda haka in an kaji an ware kuɗi miliyoyi ana ba da scholarship, to ana ba wa yaran talaka ne, don yawanci su ne suke public schools. So wannan gidauniyar da take ƙoƙarin taimakawa yaran talakawa, suna tunanin su ɗaya da tunanin shi mai girma gwamna.
Har wa yau ko muna kira ga sauran mutane wanda Allah ya ba su masu shuni a hannu ko wanda suke iya shuɗan bayansu, Allah ya ba su dama su ma su yi irin wannan aiki da Misili Foundation take yi.
Bayan san yara a makarantar, gidauniya tana kuma ba su kyautar littattafai da jakunkuna da uniform da dai sauransu. Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Masu kallon mu, labaran duniyan ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja.
A yanzu kuwa a dakace mu. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Labaran duniyan kenan ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran ƙasashen ƙetare. An shirya tsab domin gudanar da muhawara da za a yi tsakanin mataimakiyar shugaban ƙasa Kamala Harris ta jam'iyyar Democrat da kuma tsohon shugaban ƙasa Donald Trump na jam'iyyar Republican, wani mataki mai muhimmanci a yaƙin neman zaɓen shugaban ƙasar Amurka da za a yi a ranar 5 ga watan Nuwamba. 'Yan takara biyu dai ba su taɓa haɗuwa da juna ba ko ma yin magana ta wayar tarho, amma a ranar Talata za su tsaya nesa kaɗan da juna a bayan mumbari a cibiyar tsarin mulki ta ƙasa mulkin ƙasa da ke Philadelphia a jihar Pennsylvania. Trump dai da Harris sun kwashe tsawon mintuna 90 suna maidawa da juna martani yayin da suke amsa tambayoyi da masu gabatar da labarai a tashar ABC News David Muir da Linsey Davis za su yi musu. Miliyoyin Amurkawa ne dai ake hasashen za su kalli karawar tsakanin 'yan takarar shugaban kasa za su yi ta a wata muhawara ta yaƙin neman zaɓe. Ana gudanar da muhawarar ne makonni 8 kafin ranar zaɓe a hukumance, amma kwanaki kaɗan kafin fara kaɗa ƙuri'u da wuri a wasu jihohi 50 da na ƙasar. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ta ƙasa ta nuna cewa zaɓen babu tazara tsakaninsu, wadda hakan ya sanya dukkan 'yan takarar biyu za su iya yin amfani da damansu ta muhawara ga 'yan tsirarun masu kada ƙuri'u wadda ba su riga sun yanke shawarar wadda za su zaɓa ba. Abin da ake a ƙasa komar Trump dai fadar White House bayan da ya sha kaye a zaɓen shekarar 2020 ga hannun shugaba Joe Biden, ko kuma ya ɗaukaka wato Harris, mataimakiyar Biden ɗin. Lokacin da Biden ya fice daga sake neman takarar dai a watan Yuli bayan rashin tabuka komai a muhawarar da Trump dai a ƙarshen watan Yuni, kuma ya goyi bayan Harris a matsayin wacce za ta gaje shi. 'Yan Democrat dai sun hada da kai na goyon baya wato takarar nata, yayin da Biden ya kasance yana biye da Trump lokacin da ya kawo ƙarshen yaƙin neman zaɓensa. Harris ta wuce Trump a kujerar jin ra'ayin jama'a na ƙasa da dama da maki 2 ko 3 cikin 100. Wata ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a da jaridar New York da ke kwalejin Siena suka fitar a ranar Lahadi dai ta nuna cewa Trump yana da wato kashi 48 zuwa 47 cikin 100 da yake kan gaba a ƙasa baki ɗaya, kamar yadda jaridar ta nuna Harris a gaba a matsayin ƙuri'ur jin ra'ayi da kaso da yawa a cikin jihohi uku da za a fafata sosai. Hukumomi sun baiwa al'ummar ƙasar Ghana tabbacin cewa za a yi wa dukkanin jam'iyyu adalci a babban zaɓen da za a gudanar cikin watan Disamba, yayin da suka kama yi alkawarin ganin cewa an gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da lumana. Shugaban ƙasar da Ghana Nana Addo Akufo da kuma Sufeto Janar na 'yan sandan Ghana Dr. George Akufo Dampare a wurare daban-daban sun tabbatar wa 'yan Ghana cewa za su iya ƙoƙarinsu domin ganin an gudanar da zaɓen cikin kwanciyar hankali da lumana. A wani taron manema labarai, mataimakin shugaban hukumar zaɓe Dr. Bossam Asare ya yi watsi da ra'ayin cewa alhakin tabbatar da zaman lafiya da sakamakon zaɓe ya rataya ne kawai a kan shugaban hukumar, kamar yadda ake tafka muhawara kan rawar da hukumar ke takawa wurin tabbatar da ingantaccen zaɓe cikin lumana. Wasu jam'iyyun siyasa sun koka, musamman babbar jam'iyyar adawa ta TNDC, wacce ta buƙaci a baiwa kamfanin bincike mai zaman kansa dama ya bincike rijistar 'yan ƙasa da hukumar zaɓe ta gudanar, bisa hulɗar cewa akwai kusakurai a da kan iya jawo maguɗi. Sai dai jam'iyyar NNPP mai mulki na ganin a halin yanzu bata ga wata matsala daga hukumar zaɓe ba, domin hukuma ce mai zaman kanta kuma ta yi tsarin yadda za ta tafiyar da harkokinta, ba jam'iyyar siyasa ne za su nuna mata yadda za ta tafiyar da harkokin nata ba. Dr. Bossam Asare ya kara da cewa hukumar zaɓen bata da niyyar gurɓata rijistar domin bawa wata jam'iyyar siyasa dama fiye da sauran jam'iyyu. A hirar shi da manema labarai da Tamuran Muhammad, daraktan shirye-shirye na hukumar wayar da kan jama'a, ya ce ya bayyana wasu ƙalubale da hukumar sake hangon da illan su idan ba a daƙile su ba. A nan kuwa, sama da mutane 20,000 ne da aka kashe a rikicin Sudan da ake ci gaba da yi tun watan Afrilun shekarar 2023 Tsakanin sojoji da manyan wato da manyan dakarun RSF, in ji Dr. wato janar na Hukumar Lafiya na Duniya wato WHO a ranar Lahadi. Da yake bayani ga 'yan jarida a garin Port Sudan yayin ziyarar kwanaki 2 a Sudan, Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce an raba sama da mutane miliyan 10 da matsugunansu, baya ga wasu mutane miliyan 2 da suka gudu zuwa ƙasashen makwabta. Ya ce yanayin buƙatar agajin gaggawa na da fitarwa a yayin da ba da hukumar matakan da suka kamata na kawo ƙarshen rikicin da kuma rage raɗaɗin da ya janyo. Ya kuma ce kusan rabin jama'a Sudan sun miliyan 25 na buƙatar agajin gaggawa, inda kashi 70 na ƙasashen wato na hasashen kula da lafiya a ƙasar baya aiki. Jagoran na ƙungiyar Majalisar Tattalin ya yi kira ga ƙasashen duniya da su farka tare da fitar da Sudan daga wannan mummunan yanayi da take ciki. A ranar Asabar daidai Benson ya jaddada rukunin na wato kudirin nahu na ƙoƙarin magance kalubalen kula da lafiya da bayar da agajin jinƙai a Sudan, ciki har da rashin tsaro da tsugunar da ɗimbin jama'a da ambaliyar ruwa da kuma barkewar cututtuka ya shafa. Shugaban gwamnatin mulkin soji na Nijar, Janar Abdulrahman Tijani, ya saka hannu kan dokar na ranar 27 ga watan Agustan shekarar 2024, wadda ta yi bayani kan jerin wasu abubuwa da idan dan wato Nijar ya aikata za a saka shi a wani kundin wato ta'addanci ko kuma waɗanda ke da nasaba da irin wannan aika-aika. Alal misali, baiwa 'yan ta'adda bayanan sirri ko kuma yada wasu kalamai ko hotunan farfagandan 'yan ta'adda, ko kuma bayar da bayanai ga manyan ƙasashen duniya da ake zargi da ayyukan wato fallasa sirrin ƙasa da yi wa wato tsaron ƙasa wato barazana, na daga cikin tarin abubuwan da akan iya jawo wa mutum rasa matsayinsa na ɗan ƙasa. A taron manema labarai da ƙungiyar wato kare haƙƙin bil'adama ta Transparency International ta ce dokar ta saba wa alkawarin da Nijar ta ɗauka akan batun kare haƙƙin bil'adama, in ji shugaban rashin ƙungiyar Mamman Wada. Hukumomin dai na da wato hurumin kama dukiyoyi da kadarori ko kuɗaɗen ajiyar bankin dukkanin waɗanda aka kama ko kuma gungun mutane ko wata ƙungiyar da binciken ya tabbatar da samun su da laifin aikata abubuwan da dokar ta samar da su da nufin ƙarya ko kuma logon 'yan ta'adda masu taimaka masu kowace hanya. Ƙungiyar ta Transparency yana ganin waɗannan matakai a matsayin wani yunkurin rufe bakin 'yan ƙasa. Malam Cinzi Sofo shine sakataren ƙungiyar mai yaƙi da cin hanci, ya ce wannan doka na iya hana yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar ta Nijar. Sai dai hukumomi ta bakin ministan shari'a, mai shari'a Aliyu Dauda, da ke ƙarin haske a taron manema labarai, ya ce yana tabbatar da cewa ko matakin ƙasa da ƙasa dokar na da tushe a shari'ance idan aka yi la'akari da ƙudurin Majalisar Ɗinkin Duniya mai lamba 1373, wadda ya biyo bayan harin ta'addanci da aka kai a Amurka a shekarar 2001. A ƙarƙashin wannan doka dai an bayyana cewa wannan kwamiti ne yake da alhakin rubuta sunayen mutane da ƙungiyoyin da ake zargi da kasancewarsu masu yada ayyukan 'yan ta'adda a wani kundi na musamman domin tantance ainihin makomar waɗanda abin ya shafa, ma'ana ko kuma hukuncin ya hau wato kansu ko kuma a cire sunansu daga cikin jerin waɗanda ake tuhuma. Yayin da ta wani ɓangaren kuma dokar ta ce duk wadda bai gamsu da matakin da aka ɗauka ba na wato yancin shigar da na da yancin shigar da ƙara a gaban kotu. Sai dai wasu 'yan ƙasa na ganin alamun yin abin a dunkule ta yadda komai na iya faruwa a kan kowa. Sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya ce mafarkar siyasa da ɗan takarar shugaban ƙasa Venezuela ya nema a Spaniya kai tsaye na nuna irin mulkin kama karya na gwamnatin na Venezuela. Minista Blinken da ya ce Edmundo Gonzalez shine mafi dadewa a mulkin demokuraɗiyya a Venezuela. Mr. Gonzalez dai ya alkawarta ci gaba da fafutuka wani sako da ya fitar bayan isar da sabbin wato bayan isar sa birnin Madrid. Ya nemi mafaka ne a ofishin jakadancin wato Spaniya da ke Caracas bayan ba da sammacin kama shi kan zaɓen watan Yuli. Mr. Blinken shine babban jami'in gwamnati a baya-bayan da ke Allah wadai da yaƙin wato yanayin da aka jefa Gonzales a ciki. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne yake zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja.
Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran kasuwanci. Gamayyar ƙungiyoyin kamfanin Dangote ya musanta rahoton da wata jarida ta rawaito cewa kamfanin NNPC ya fara jigilar kwasar fetur daga matatar Dangote. Wata jarida ta rawaito cewa NNPC ya fara lodan fetur daga matatar Dangote yana sayarwa akan naira 897 kowace lita a rahoton. A rahoton da ya zo daidai lokacin da Dangote Group ya sanar da cewa ya shirya tsaf domin fara sayar da man fetur a ƙasan nan. Sai dai babban jami'in hulɗa da jama'a na Dangote Group, Antonio Chinece, ya fitar da sanarwa a ranar Alhamis cewa maganan NNPC da ya fara lodin man fetur daga matatar ba gaskiya ba ce. Hukumar sa ido kan hada-hadar kuɗaɗen wato SEC ta jaddada cewa ta rattaba amincewa ga kamfanonin kiripto biyu bisa muradan hukumar ke da shi ba ta tabbatar da samarwa matasan Najeriya damar shiga a dama da su a hada-hadar kudade. Babban daraktan sai wato Emomotimi Agama ya bayyana haka ne yayin wani taron manema labarai a nan birnin tarayya Abuja. Ya ce abin da hukumar ta yi na bisa kan turbar ƙoƙarin da shugaban kasa Bola Ahmed Tinubu ke yi kan inganta rayuwar matasan ƙasar nan. Ya ce abin da muhimmanci sosai domin a kirkiro wani tsari wadda zai samar da hanyoyi da damammaki ga matasa ta yadda za su tsunduma cikin harkokin hada-hadar kudade wuri janjan. A makon da ya gabata ne dai wato SEC, wato Security Exchange and Commission, ya tabbatar da amincewa da kamfanin hada-hadar crypto na Busha Digital Limited da kuma Quidas Technologies Limited. Shugaban nasa ya kara da cewa abu ne mai matuƙar muhimmanci a sani cewa matakin da suka ɗauka sun yi ne kan ka'ida kuma suna cikin ƙasar da ba za su bari su ba a bar su a baya ba. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da gwamnatin jihar Kano ta kashe ƙarin naira biliyan 99 kan kasafin kuɗin shekarar 2024 domin amfani da kuɗaɗen wajen biyan mafi kankantar albashi na naira 70,000. Kakakin Majalisar Kano na wato kakakin Majalisar Kano Jibril Falgore ya bayyana cewa ƙarin kasafin na naira biliyan 99 duk akan biya ƙarin albashi ne zai tafi a shekarar, sai kuma sauran bukatun kuɗaɗen ayyukan yau da kullum na ma'aikata. Falgore ya ci gaba da cewa ya jinjina wa abokan aikinsa sauran 'yan majalisar bisa gudumawar da suka bayar wajen amincewa da kudirin cikin gaggawa domin amfanar biyar a fara biyan ma'aikata bisa sabon tsarin albashi. A ranar 20 ga watan Agusta ne dai Gwamnan Abba Kabir Yusuf ya aika wa majalisar dokokin na jihar Kano kan kasafin ƙarin kasafin kuɗin shekarar 2024 na naira biliyan 99. A jawabin sa, shugaba masu rinjaye ya ce wannan ƙaramin kasafi ya ƙara yawan kasafin wato jihar Kano na shekarar 2024 zuwa naira biliyan 536 kenan. Ma'aikatar lafiya Afghanistan ta ce yara 700 ne da suka mutu sakamakon rashin abinci mai gina jiki da ke haddasa wasu cututtuka a asibitin da ke wani yanki guda wato a cikin watanni 6 da suka wuce. Wani jami'in Taliban ya shaidawa manema labarai cewa akalla kullum ana samun yara uku da ke mutuwa a asibitin Jalalabad, sannan a duk yara biyar da aka kai asibitin to yaro guda ne ke samun kulawa. Tun bayan ƙwace mulki da Taliban ɗin ta yi a harkar lafiya da abinci mai gina jiki ya koma ƙarƙashin ƙungiyoyin agaji, sai dai a bana abin ya ragu sosai yadda janye tallafi da ƙasashe suka yi. Sannan ta kuma ce yanayi ne da ya yi kyamari sosai a yankuna daban-daban na ƙasar. Hukumar lafiya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi aiki wa Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo da tan 14 na kayan aikin asibiti domin yaƙi da yaduwar cutar ƙyandar biri da aka yi wa lakabi da mpox. Kayan aikin da aka baiwa Congo dai sun haɗar da kayan kare ma'aikatan lafiya daga kamuwa da cututtuka a yayin da suka kamu, sauran magunguna da kayan aiki. Hukumar lafiya ta duniya ta ce dai nan da wato makonni masu zuwa za a fara wato za a ƙara tura ƙasar ƙarin kayan yaƙi da cutar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da dokar ta ɓaci kan yaƙi da ita a ranar 14 ga watan Agustan bana. Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo dai ce ƙasar da aka fi samun wato yaɗuwar cutar mpox a Afirka. Hakanan kuma cibiyar yaƙi da yaɗuwar cututtuka ta Afirka da haɗin gwiwar Hukumar Lafiya ta Duniya ta sanar da shirin wato kashe naira dala miliyan 600 wajen yada wato yana wajen hana yaduwar cutar ta mpox a ƙasashe 14 na Afirka da aka samu a ɓallar cutar. Masu kallon mu, labaran duniya ke ne ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa ga Abdulbasir Haruna da labaran wasanni.
It's a great forward run. Here we see the build up. Came from Bentley. Out to the left.
To use her pace and use her strength and finish brilliantly. Asisat.
It's a great forward run. Here we see the build up. Came from Bentley. Out to the left.
To use her pace and use her strength and finish brilliantly. Asisat.
Sai dai kuma sanar da kuwa sakamakon wasanni da aka buga tun daga ranar Asabar zuwa yau. Musamman idan muka duba ranar Asabar, akwai wasan da ake bugawa, wanda a wasan da ya kamata a buga a gasar mutanen gida Najeriya tsakanin Beyond Limit da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Enyimba, wanda wannan wasa an ɗage shi. Sai kuma wasan da aka buga a gasar nan ta wato UEFA Nations League, a wasan da Germany ta lallasa Hungary da ci 5-0, yayin da ƙasar Netherlands suka sha Bosnia da ci 5-2. Idan muka duba wasan da aka buga kuma a ɗayan ɓangaren, wato ƙasar Georgia ta samu nasarar doke a wato Czech da ci 4-1, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ukraine ta sha kashi a hannun Albania da ci 2-1. A nan ɓangaren kuwa, ƙasar Ingila ta lalasa Ireland da ci 2-0, yayin da Greece ta samu nasarar doke Finland da ci 3-0. Faroe Island kuwa sun tashi 1-1 da ƙungiyar ƙwallon ƙafan nan ta North Macedonia, yayin da Armenia suka doke Latvia da ci 4-1. Idan muka duba Moldova kuwa, sun doke ƙungiyar ƙwallon ƙafan nan ta Malta da ci 2-0, yayin da kuma a gasa a yankin wato wasanni na African Cup of Nations qualifiers da ake ci gaba da bugawa, musamman ƙasar Mauritania ta doke Botswana da ci 1-0, yayin da ƙasar Najeriya ta bata yi wata wata ba, ta yi wato ramuwar gayya ga ƙasar nan ta Benin, wadda aka fi da Cotonou, inda muka lalasa su da ci 3-0. Ƙwallon farko dai, kamar yadda kuka sani, Ademola Lookman ya jefa ƙwallon farko, sai Victor Osimhen ya jefa ta biyu, yayin da Ademola Lookman ya ƙara jefa ƙwallo ta uku, wanda haka yana nuna cewa mun lallasa su. Kuma kamar yadda kuka sani, a gobe akwai wasa tsakanin ƙasar Najeriya da Rwanda. Idan kuma muka duba wato ƙasar Cameroon ta samu nasarar doke Namibia da ci 1-0. Wayannan wasanni kenan da aka buga musamman a ranar Asabar. Idan muka duba jiya kuwa, ranar Lahadi, akwai wasanni da aka buga musamman a jiya ranar Lahadi, wasanni masu matuƙar ƙayatarwa. Za mu fara sanar da ku sakamakon wasan da aka buga musamman a nan gida Najeriya, wasan mu gasar mu ta NPFL, wanda Abia Warriors dai sun sha kashi har gida da ci 2-0, yayin da Remo Stars ta samu nasarar doke su. Sai Bendel Insurance da Rivers United sun tashi 0-0, yayin da a ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Heartland of Owerri, Enyimba ta lallasa ta har gida da ci 3-1, yayin da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Kano Pillars ta lallasa Ikorodu City da ci 3-0. Sai ƙungiyar ƙwallon kafa nan ta Niger Tornadoes ta je har gidan Kwara ta yi nasara da ci 2-1, yayin da Nasarawa United bayan dawowa gasar ta Premier suka tashi 1-1 da ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Shooting Stars a gidan Nasarawa, yayin da Plateau United suka samu nasarar doke Katsina United da ci 1-0. Sai Sunshine Stars sun lallasa Bayelsa United da ci 3-0. Wayannan sakamako kenan na wasannin gasar mutanen gida Najeriya. A UEFA Nations League kuwa, Croatia ta samu nasarar doke Poland da ci 1-0, yayin da Portugal suka doke Scotland da ci 2-1. A wannan wasa dai wato sarki Cristiano Ronaldo ya kara a wato taɓuka abin a zuwa gani, bayan wato McTominay ya fara ciwo ƙasar Scotland ƙwallon farko, daga baya Bruno Fernandes ya farke 1-1. Ana gab da tashi Cristiano Ronaldo ya rufe taro da addu'a, wanda haka ya baiwa ƙasar Portugal nasara ci 2-0 a wannan wasa. Muna matuƙar jinjina wa Cristiano Ronaldo da ƙoƙarin da yake ci gaba da yi, musamman yanzu da yana da ƙwallaye 901 kenan, musamman a tarihin ƙwallon ƙafa ba wanda ya taɓa zira irin wannan ƙwallaye. A har yau da iya gasar ta UEFA Nations League, wato ƙasar Denmark ta lallasa Sevilla da ci 2-0, yayin da ƙasar Switzerland ta ƙara shan kashi a hannun Spain da ci 4-1. Idan muka duba wato ɗayan rukunin kuwa, za mu ji cewa wato Slovakia sun doke Azerbaijan da ci 2-0, yayin da Sweden suka lallasa Estonia da ci 3-0. A nan ɓangaren kuwa, ƙasar Luxembourg ta sha kashi a hannun Belarus da ci 1-0, yayin da Bulgaria suka lallasa Northern Ireland da ci 1-0. A ƙasar nan ta Gibraltar kuwa sun tashi 2-2 da Liechtenstein, yayin da a gasar ta wato wasan da ake buga na neman cancantar buga kofin na African Cup of Nations a shekara mai zuwa, Gambia ta sha kashi a hannun Tunisia da ci 2-1, yayin da kuwa idan muka duba a wasan da aka buga kenan jiya a African Cup of Nations qualifiers, sai wasu wasan da aka buga da dama. A yau kuwa da take ranar Litinin, za mu duba wasu wasanni ne za a buga a yau ranar Litinin, ranar 9 ga watan Satumba nan da muke ciki.
Akwai wasa tsakanin Lobi Stars da Akwa United da ƙarfe 4 yammacin yau, yayin da a UEFA Nations League kuwa za a karan batta tsakanin ƙasar Faransa da Belgium, sai Israel za su kara da ƙasar Italiya. Wannan wasanni ne masu matuƙar ƙayatarwa, yayin da kuma a wani rukunin ƙasar Norway za ta buga da ƙasar nan ta Austria, yayin da Slovenia za su kara da Kazakhstan su ma a yammacin yau. Idan muka duba Montenegro ko za su kara da Wales, yayin da Turkey za su kara da ƙasar nan ta Iceland. Sai kuma wato idan muka duba Cyprus za su kara da ƙasar Kosovo, yayin da ƙasar nan ta wato Romania za su kara da Lithuania su ma da yammacin yau. Idan muka duba wato African Cup of Nations qualifiers, a wasannin da za a buga akwai wasa tsakanin Madagascar da Comoros da ƙarfe 5 na yammacin yau, yayin da Lesotho za su karɓi bakuncin ƙasar Morocco su ma da ƙarfe 5 na yammacin da ƙarfe 8 na daren yau, yayin da Equatorial Guinea za su kara da ƙasar Togo su ma da ƙarfe 4, yayin da Niger za su kara da ƙasar Ghana da ƙarfe 5 na yammacin yau. Sai Angola za su kara da Sudan su ma da ƙarfe 8 na daren yau, yayin da ƙasar Ethiopia za su kara da DR Congo da ƙarfe 8 na daren yau. Sai Uganda za su kara da ƙasar Congo, yayin da Burundi za su kara da Senegal da ƙarfe 2 na yau. Sai kuma wato wayansu wasannin da za a buga, musamman idan muka duba gobe da take ranar Talata, akwai wasanni masu matuƙar kayatarwa, wanda idan muka duba wasan da za a buga gobe a UEFA Nations League, akwai wasa tsakanin Hungary da Bosnia, yayin da Netherlands za su kara da ƙasar Germany. Sai ƙasar ta Albania za su kara da Georgia, Czech za su kara da Ukraine, yayin da France, England za su kara da ƙasar nan ta Finland, yayin da Ireland za su kara da Greece. Sai Latvia da za su kara da Faroe Island, yayin da North Macedonia za su buga da Armenia. Sai kuma wasu wasannin da za a buga tsakanin Andorra da Malta, yayin da idan muka duba wasannin na African Cup of Nations ko a gobe akwai Gabon da Central African Republic, yayin da kuma wato ƙasar Botswana za su karɓi bakuncin ƙasar Egypt. Sai kuma wato Cape Verde za su kara da Mauritania. Idan muka duba kuma Group D, akwai wasa tsakanin Rwanda da ƙasar mu ta Najeriya da ƙarfe 2 na gobe kenan. Sai kuma Benin Republic za su kara da ƙasar Libya su ma da ƙarfe 8 na daren gobe, yayin da Liberia za su kara da Algeria. Sai kuma wato ƙasar Chad za su kara da Ivory Coast. Sai kuma ƙasar nan ta Zambia za su kara da Sierra Leone, yayin da wato a Guinea za su kara da Tanzania. Sai kuma ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Eswatini za su kara da Mali. Mozambique za su kara da ƙasar nan ta Guinea Bissau. Idan muka duba Group J kuwa, akwai wasa tsakanin wato ƙungiyar ƙwallon kafan nan ta Namibia da Kenya, yayin da Zimbabwe za su kara da ƙasar Cameroon duka a gobe. Sai South Sudan a Group K za su kara da South Africa. Wayannan wasanni kenan za a buga. Idan muka duba Group L, wasa na ƙarshe a gobe, akwai wasa tsakanin Burkina Faso da ƙasar nan ta Malawi. Wayannan wasanni kenan da za a buga a gobe, wanda wasanni ne na African Cup of Nations. Musamman ƙasar mu ta Najeriya, muna mata fatan nasara bayan namun nasarar doke ƙasar nan ta ƙungiyar ƙwallon ƙafan nan ta wato Benin Republic, wadda suka ci mu a wasannin Africa World Cup qualifiers da aka buga a ƙasar Ivory Coast, da suka ci mu a 2-1. Wannan wasa ne da ya mana haushi, wato mun ji takaicin wannan wasa a ƙarƙashin jagorancin mai horar nan wato Finidi George, wanda aka sallama. Yanzu dai kamar yadda muka gani a mutane da dama, bayan samun nasara akan ƙasar Cotonou, ana ganin cewa kamar wato tawagar Austin Eguavoen a wato za su iya kamanta abun a zuwa gani. Wasu kuma suna ganin cewa daman ƙasa irin Cotonou ba ƙasa bace da zamu gane cewa ko mun farfaɗo ko mun farfaɗo ba, sai mun haɗu da ƙasa mai ɗimbin 'yan wasanni. Kamar yadda kuka sani masu kallon mu, a daidai wannan lokaci zan haɗa ku da wasu takaitaccen wasanni da za a baka buga. Musamman zan nuna muku sakamakon wasan a Super Eagles da ƙungiyar ƙwallon ƙafan nan ta wato Benin Republic, wanda highlight ne domin gane wa idan ku yadda wasan ya kasance, wanda kuma idan muka da masu kallon mu, za mu ba ku damar shigowa cikin shirin domin tofa albarkacin bakin ku. Mu je mu kalla highlight tsakanin ƙasar mu ta Najeriya da kuma Benin Republic. A dakace mu.
Masu kallon mu, saboda ganin cewa lokaci ya kawo jiki, duka duka iya kiran da zamu iya ɗagawa kenan a safiyar yau a cikin shirin na fagen wasanni. A madadin ni da na shirya shirin na gabatar, Abdulbasit Haruna, da kuma wanda suka tallafa shirin ya kawo gare ku, nake cewa mu kasance da ku a ranar Laraba mai zuwa, inda za ku gamu da sababbin labarai da kuma ƙara ba ku damar shigowa cikin shirin kamar yadda muka saba, da kuma nuna muku takaitaccen wasan da Najeriya za ta buga gobe da ƙasar nan ta Rwanda. Muna yi wa ƙungiyar mu ta Super Eagles fatan alkhairi da kuma Allah ya ba mu nasara a ta yi wasa lafiya a gama lafiya. Da ƙarshe nake cewa huta lafiya, bi salam.
To jama'a, duka-duka labaran duniyan kenan, amma kafin yi ban kwana da ku ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. A farkon shirin kun ji cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tura saƙon jaje ga gwamnatin jihar Neja da kuma jama'ar jihar a bisa mutuwar mutane a wani hadarin tankar mai a kan titin Bidda a Lafai a ranar Lahadi. Hakanan kun ji cewa ministan kuɗi na Najeriya Wale Edun ya yi watsi da jita-jita da ake yadawa kan cewa an ƙara harajin kayayyaki da kaso 7.5 zuwa cikin 100 zuwa kaso 10. Hakanan kun ji cewa DSS ta kama shugaban ƙungiyar kwadago Joe Ajaero a nan birnin tarayya Abuja a yau Litinin. Hakanan kun ji cewa gwamnan jihar Yobe ya ɗauki nauyin wasu marayu sama da 100. Hakanan kun ji cewa gidauniyar Misili ta saka yara 50 galibi marayu ne a makaranta. Masu kallon mu, duka-duka labaran duniya kenan. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdulfatah Sanan na fassara na kuma karanto, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, nake mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Allah ya taimake mu.